To jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryen BBC a nan London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Ana fuskantar ƙiƙiƙa siyasa a Jamus bayan an kusan yin kunnen doki a zaɓen da aka gudanar a ƙarshen mako. Muna tahe da rahoto na musamman daga Afghanistan, inda bayan hawan Taliban mulki a yanzu tsakin fursunoni suka koma masu gadin gidajen kurkuku. Jamus, wadda ita ce ƙasa mahi ƙarfin tattalin arziki a Turai, tana cikin rashin tabbas ɗin siyasa bayan zaɓuɓɓukan da aka gudanar a ƙarshen mako. Jam'iyyar SD mai ra'ayin gurguzu ta yi ikirarin samun 'yan nasara kuma ta dage da cewa ita ce za ta kafa gwamnati. To amma jam'iyyar masu ra'ayin 'yan mazan jiya ta Angela Merkel mai barin gado ta ce har yanzu bata sadakar ba. Mai yiwa a ɗau watanni kama a kafa gwamnatin haɗin gambiza. Ga Nabeela Mukhtar Uba da fasarar rahoton Jenny Hill daga birnin Berlin.
Wayewar gari kenan a ƙasar Jamus, amma har yanzu ba a san waye zai kasance shugaban gwamnati na gaba ba. Wannan mutumin ga alamu ya lashe zaɓen, amma dole ne Olaf Scholz na jam'iyyar Social Democrat ya kafa wata gwamnatin haɗaka idan har yana son ya zama shugaban gwamnati.
CDU und CSU haben nicht nur
In ji shi, jam'iyyar masu ra'ayin riƙau ta su Angela Merkel ba ƙuri'u masu yawa kawai suka yi asara ba, har ma da wani saƙo da suka samu daga jama'a cewar ba a buƙatar su a gwamnati. Amma jam'iyyar CDU ba za ta sauka ba tare da fafatawa ba. Duk da cewa ana ganin shugabanta Armin Laschet shine ya zo na biyu, amma idan har zai iya kafa wani ƙawance, to kuwa lalle zai iya zama shugaban gwamnati.
Za mu yi duk wani abu domin mu kafa wata gwamnati da jam'iyyar CDU za ta jagoranta, saboda Jamus na buƙatar wani ƙawance wanda zai zamanantar da ƙasar.
Jam'iyyar masu ra'ayin riƙau da ta Social Democrats dukkaninsu ga alamu za su yi ƙoƙarin kafa wani ƙawance tare da jam'iyyun nan guda biyu, Greens da kuma Free Democrats. Shugabanninsu na jin daɗin rawar da za su taka a matsayin masu ruwa da tsaki wajen naɗa shugaban gwamnati a wannan zaɓen. Mai yiwuwa jam'iyyar Green za ta fi so a yi wani ƙawance tare da Olaf Scholz, amma 'yan jam'iyyar Free Democrats sun fi son a yi ƙawancen da masu ra'ayin riƙau. Shugaban jam'iyyar Christian Lindner na son jam'iyyarsa da jam'iyyar Green su yanke shawara tare game da abin da ya kamata su yi. An san da cewar Angela Merkel na jiran lokacin da za ta bar mulki, amma za a ɗauki lokaci ana tattaunawar kafa ƙawance. Za a iya kwashe makonni ko watakila watanni kafin daga ƙarshe ta miƙa ragamar shugabancin gwamnatin Jamus.
To idan kuna so za ku iya samun wasu bayanan akan zaɓen na Jamus da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To bari ko mu duba wasu labaran duniyar. 'Yan gwagwarmayar Rwanda sun yi kira ga Faransa da kada ta bari a binne ɗaya daga cikin mutanen da suka kitsa kisan ƙari dangin ƙasar na 1994 a Faransar. Ba sa son su ga kabarin Theoneste Bagosora ya zama wurin ibada. Ran Asabar Mr. Bagosoran ya mutu a Mali, inda yake zaman ɗaurin shekara 25 kan aikata laifuffukan yaƙi. Jam'iyyar MMP mai mulkin Burkina Faso ta naɗa sabon jagoranta Bala Alasan Sakande, wanda a yanzu shine shugaban majalisar dokokin ƙasar. Naɗin na Mr. Sakandan ya zo ne bayan taron musamman da jam'iyyar ta MMP ta yi, wanda dubban wakilai daga faɗin ƙasar ta Burkina Faso suka halarta. Masu ababen hawa a Birtaniya na ta sayan man fetur ba ji ba gani. Akwai dogayen layuka a gidajen mai, wanda hakan ya sa da yawansu a yanzu ba su da man. Rashin direbobin manyan motoci ya sa ana fargabar samun cikas wajen isar da man a wuraren sayar da shi. Gwamnati dai ta ce akwai wadataccen man, don haka mutane su ci gaba da sayansa kamar yadda aka saba. Firaministan Australia ya ce watakila ba zai halarci babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya kan yanayi ba, wanda za a yi a Scotland a watan Nuwamba. Scott Morrison ya gaya wa wata jaridar Australia cewa yana son ya mai da hankalinsa kan yaƙi da annobar corona. Ya ce a wannan shekarar ya je ƙasashen waje a lokuta da dama, kuma ya kwashe lokaci da yawa a keɓe saboda corona. Ɗaya daga cikin muhimman lokuta yayin da 'yan Taliban ke ƙoƙarin ƙwace Kabul Shine lokacin da suka saki dubban fursunoni daga babban gidan yarin birnin. Wasu daga cikin fursunonin da aka sakin a yanzu sun koma masu kula da gidan kasan Pul-e Charkhi. 'Yan Taliban ɗin sun ba wakilin BBC Jeremy Bowen izinin shiga inda suke ɗaure a da gidan kurkukun da ya ƙaurin suna tun zamanin mamayar Rasha a shekarun 1980. Ga Ibrahim Mijinyawa da fasarar rahoton.
Masu gadin sun gudu don tsira da rayukansu ta ƙofofin gidan yaron Pul-e Charkhi yayin da 'yan Taliban ke ci gaba da shiga Kabul. Yanzu babu kowa a gidan yarin. Lokacin da 'yan Taliban suka isa wurin, sun 'yantar da dukkanin fursunonin, ba wai kawai mutanensu ba, a'a, har ma da masu laifi da kuma magoya bayan abokan hamayyar su 'yan ƙungiyar IS. Wasu daga cikin 'yan Taliban a nan yanzu masu kula da ɗakunan gidan yarin ne, inda suka kwashe shekaru a matsayin fursunoni.
So this is part of the main Taliban.
Wannan ɓangaren ne na gidan yarin da 'yan Taliban suke, kuma kuna iya ganin sun yi ƙoƙarin su yi wa kansu gata. Babu shakka akwai sanyi sosai a cikin hunturu. Dole ne a yi hayar waɗannan wuraren daga hannun hukuma akan kuɗi masu yawa, kusan dala 100. Na yi magana da wasu tsoffin fursunoni. 'Yan Taliban ne kuma ke tafiyar da harkokinsu. Sun yi ƙoƙarin tabbatar da haɗin kai. Wasu lokuta suna cewa hukumomin gidan yaron suna kawo masu laifi ko mutane masu ta'ammali matuƙa da miyagun ƙwayoyi, kuma suna cewa suna ƙoƙarin shawo kansu don su daina sha. Har ila yau ana sayar da hodar heroin sosai a cikin gidan yarin da kuma cin hanci da rashawa mai yawa.
Prison and a great deal of corruption as well.
Hafizullah ya kai ni inda aka ɗaure shi, aka kuma azabtar da shi a zamansa na shekaru 10 a gidan yarin. Ya shiga ƙungiyar Taliban ne bayan wani hari da aka kai ƙauyensu, yana ajiye da hotunan dukan da aka yi masa a baya.
Sun kawo mana hari, sun kashe yara, duk musulmai suna shan wahala. Na gani da idona. Sun zo gidana suka ɗauki Alƙur'ani suka yage shi suka jefar. Raina ya kasa yarda da abin da suka aikata. Kwamandojin Afghanistan da sojojin Amurka ne.
Su ma 'yan Taliban sun yi wa fararen hula mummunar ta'asa da kuma ma dakarun tsaro. Akwai dogon tarihi na ƙungiyoyin 'yan daba da masu tayar da ƙayar baya da ke ƙarfafa alaƙar su a matsayin wata ƙungiya guda yayin dogon zaman kurkuku, wanda ke ba su wani kyakkyawan matsayi, watakila kuma ƙaƙƙarfan buri na cimma nasara. Wannan ina tsammanin shine abin da ke faruwa a nan. A duk shekaru 40 na yaƙin Afghanistan ana garkama fursunoni, wani lokaci kuma ana kashe su a kurkukun na Pul-e Charkhi. Ba zai daɗe fa yau ba.
This was harsh imprisonment.
Wannan zaman jarin ne mai tsanani. Wannan wuri cike yake da kyankyasai, cike yake da ƙazanta. Za ka iya ganin sun tafi ne cikin hanzari. Sun bar duk abin da suka mallaka a nan, har ma da kayan wanki akan igiyar da suka ɗaura a nan don busar da abubuwa. Lokacin da aka buɗe ƙofofi, waɗannan mutane sun ramta cikin nakare. Tun shekarun 1980 gidan yarin Pul-e Charkhi ya kasance wata alamar bayar da tsoron ikon hukuma. Yadda 'yan Taliban za su yi amfani da shi zai amsa wasu tambayoyi game da yadda suke son mulkin Afghanistan.
To a ɓangaren wasanni kuma, karawa ɗaya ake yi yau a gasar Premier League. Crystal Palace na karɓar bakuncin babbar kishiyarta Brighton. A halin da ake ciki, Crystal Palace ɗin ta ci ƙwallo, Brighton kuma na nema. Ganin cewa a ƙarshen mako Chelsea da Liverpool da kuma Manchester United duk makin su ya ragu, Brighton na iya zama ta farko a rukunin a karon farko a tarihinta idan ta doke Crystal Palace. Za a iya cewa Palace ɗin ta shiga kakar wasannin ba yabo ba fallasa a ƙarƙashin sabon manajanta Patrick Vieira. Lewis Hamilton ya kasance ɗan tseren motocin Formula 1 na farko da ya lashe gasanni 100. Ya kafa tarihi ne a tseren Grand Prix na Sochi a Rasha. A gasar ta jiya, tun farko Lando Norris ne na McLaren ne kan gaba. Ana cikin tseren sai aka shiga ruwan sama kamar da bakin kwarya, wanda ya janyo masa cikas har Lewis Hamilton ɗin ya shiga gabansa. To za ku samu dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet, wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya taka muhawara a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi, wato BBC Hausa Facebook. Akwai kuma labarai da ɗumi su a shahinmu na Twitter, wato @BBCHausa. To amma yanzu ni Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan BBC London.